أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan mun sha ruwa cikin ƙoshin lafiya. Wannan fa'ida da zan muku bayani magani ne ingantacce, sahihi, mai ƙarfin gaske, wanda yake ƙona kowane irin sanyi da yake jikinka ko yake mararka, kuma ya ƙara maka lafiya ɓangaren gabanka, ya ƙara maka ƙarfi ɓangaren jikinka. Mace ko namiji duk za su iya amfani da wannan fa'ida. Kuma insha Allah duk wanda ya haɗa kamar yadda za mu yi bayani zai rabu da matsala ta sanyi kowane iri ne yake fama da shi. Abubuwan da ake buƙata wajen haɗa wannan fa'ida abubuwa ne guda uku. Abu na farko shine za a samo ganyen ikilil jabal. Ikilil jabal ana samun shi a Islamic chemist. Sannan abu na biyu za a samo ganyen tazargade. Sannan abu na uku shine kanumfari. Yanda ake haɗawa shine za a samo ganyen tazargade kamar cokali 3, a samo ganyen ikilil jabal kamar cokali 5, a samo kanumfari cokali 4, sai a haɗe su guri ɗaya, a gauraya, ba ma sai an daka ba, a gauraye su waje ɗaya. Bayan an gauraye, za a riƙa ɗiban cikin babban cokali guda ɗaya, sai a sa ruwa madaidaicin kofi guda 2, sai a haɗa a tafasa shi sosai, sai ya canza kala, ya dahu sosai. Sannan a sauke, a kawo zuma kamar cokali ɗaya a zuba a ciki, a juya, a tace, sai a ajiye shi. A sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare. Yanzu da muke lokacin ibada, a sha kofi ɗaya lokacin sahur bayan an ci abinci, sannan idan an sha ruwa a sha kofi ɗaya. A yi wannan na tsawon sati 2, insha Allah za ka fitsarar da duk wani sanyi da yake jikinka ko yake mararka, kuma zai ƙara ma kuzari ɓangaren gabanka, zai magance maka matsaloli na rauni ko na saurin kawowa. Saboda haka yan uwa masu fama da matsala ta sanyi kowane iri, ga wannan fa'ida mujarrabun, a yi ƙoƙari a jarabta ta, insha Allah za a dace. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. Ibadun da muke a wannan wata Allah ya karɓa mana, Allah ya sa muna daga cikin waɗanda ake yantawa. Waɗanda ba su yi subscribe na wannan tasha ba su yi ƙoƙari su yi subscribe domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje shirye-shiryenmu. Sannan za ku iya samun bayananmu waɗanda muka rubuta a website namu na www.maijalalainitv.com. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko shawara zai iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Mun gode. Wassalamu alaikum